Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 47. Gaba ɗaya rayuwa ta yi juyin waina. Baban murna da ake ganin babinsa a yanzu ya fi su rufin asiri. Abincinmu ya fi na ƙofofinsu. Ba kuma kuɗi ya ba, a'a, ‘ya'ya ne suka taso, muka hutar da shi fafutukar rayuwa. Har yau kuma idan baban murna ya samu damar da zai yi mana wasiya, sai ya ce mu zama masu afuwa da manta sharri, mu kuma riƙe alheri komai ƙanƙantarsa. Kowa ya kai masa sai ya ce ba jarumta ba ne faɗa a tsakanin ‘yan uwan juna, ba kuma tsoro ba ne idan kai mai gaskiya ka janye ka barwa wanda ya karkace. Maslaha ce da takaita rikici. Har ila yau ba imani ba ne ka yi fatan ganin wani ya shiga mummunan yanayi duk yadda ya zalunce ka kuwa. Mafi yawan sakayya yanzu tun a duniya Ubangiji yake fara yin ta. Matuƙar kana da gaskiya, baka nufi kowa da sharri ba, to sai ka ga alheri komai daren daɗewa. Ire-iren waɗannan nasihohi ne suke dagargaza mini tunanin son ganin su baban tsakiya a halin tagayyara. Na huce da su nake nema musu gafarar Ubangiji. Na gamsu idan suna cikin tozarci dole dai jininmu ne kuma gidanmu ɗaya. Nazira ko akai-akai take ziyarta ta, mu yi hira, ta dafo mana abinci, ko ba za ta zo ba sai ta aiko mini duk da gidan namu da abinci, amma kullum sai ta ci ko kula ta kawo min. Muna hira na ce Adanazi, wai ya sayoyin da huwa kazan nan ne na sirrin tsirrai. Ni dai na ga kyansu, ya sabunta ni a wajen baban biyu sosai. Ta ce, kayya, ke dai bari, suna da kyau, amma mai gidan ne kuzarinsa bai da yawa. Na yi dariya na ce, ke kuma babu sauƙi. Ta ce, ba haka ba ne. Na ce, to ki tuntuɓi sirrin tsirrai mana, suna da magungunan maza masu inganci. Ta ce, ai ba zai sha ba, yana da matsala akan haka. Ta bani dariya ainu, na ce, kar ki damu, a shayi kawai zaki haɗa mishi ya sha, ba ma tare da ya sani ba. Akwai kuma wanda zaki iya dafa mai nama da shi ya ci. Ta ce min to shikenan na gode. Sai da muka yi wata 2 sannan muka koma Bauchi. A lokacin ciki na ya shiga wata na 4. Don ina jin kunyar baba har na haƙura na ware, a dalilin ita ma mita take. Wai a san da muka yi abin da muka yi, ban yi zaton zan ji kunya ba sai a yanzu. Ranar da muka je Tijjani ya fahimci ciki ne da ni har ya yi ƙwari, sai ya kasa magana. Ya tafi ya sujjada shukur. Baba ta koma gefe ta yi kamar bata wajen. Ya dinga murna da yi min addu'a. Gaba ɗaya na ɗanyance, na ci ko sosai. Duk wata ko ban je gidan gwamnati ba, sai Hajiya ta kawo mini kuɗi a envelope tare da nana ta min basu manta da maganar mai gidana ba. Karamci kaɗan na wa Hajiya sai ya janyo mini sanadin alheri mai yawa. Na kuma fahimci tausayina take ji da gaske. A haɗuwar mu Allah kaɗai ya san adadin alherin da nake samu. Sai Hanim ta mai da su kamar jikokinta. Suna ba ta sha'awa, kullum a cikin kawo musu sutura masu kyau take, ga kayan wasa kala-kala. A haka rayuwa ta ci gaba da garawa har na shiga watannin haihuwa. A lokacin kamfani ya sake biyan kuɗin filin Tijjani. Na yi siyayya mai rai da lafiya, amma na ƙudure ba zan yi taron suna ba. Ya faɗa Aliyu yadda za a yi masa da kuɗinsa. Ya Ali kuma bai faɗa min yadda za a yi ba, ni ma ban tambaye shi ba. Bayan ya ce a ware wanda za a yi baban Marina da mahaifiyarsa hidima, da ragowar ‘yan uwa, ya ce Aliyu ya ɗauki 250,000 ya yi wani abin. Cikin ikon Allah watan Muharram da kwana 7 na haifo yarinya sankaceciya, jawur da ita kamar tsada, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 miladiyya. Baba ce ta karɓi haihuwa domin cikin dare ciwo ya taso min. Kafin Aliyu ya zo da mota ta na haihu, ta gyara wajen. Kawai mun je asibiti ne an duba ni, kuma a daren muka dawo gida. Baba ta zuba yarinya ido, ta ce ke kuma Aliyu kika ɗebo. Na kalle ta, domin ni fa bana gane kamar yara. Ba sosai Aliyu suke kama da Bulkacuwa ba, sai dai suna yanayi saboda jini ɗaya. Ihsan ce suke kama da Tijjani kwabo da kwabo. Shi yasa su Hanif suke matuƙar kama da ita. Dan idan muka haɗu, kowa zaton yake ita ta haife su ba ni ba. Washe gari babu ta ɗauki jinjira ta kai wa Tijjani da kanta. Aliyu ne ya kai su, tare da su Hanim suke murna sun yi ƙanwa kamar su mai da ita ciki. Ya karɓe ta cikin kunyar uwarsa, ya zuba mata idanu yana jin santa da tausayinta na tsaga shi. Za ta girma babu soyayya uba, alhalin ba mutuwa yayi ba. Ya tsinci kansa da cewa Allah kai min sakayya da duk wanda ya kula mini sharrin da aka nesanta ni da iyalina kuma na rasa ‘yanci na. Aliyu ya juya domin idansa ya ciko da kwalla, babu kuwa tuni ta fara sharɓe, domin ya bata tausayi ƙwarai da gaske. Murya na rawa ta ce yi mata addu'a, ka kuma yi mata huɗuba. Ya shiga jero mata addu'o'in tsari da albarkar rayuwa.
Ya kalli Aliyu ya ce, ɗauke ta kai mata huɗu ba, ka sa mata duk sunan da kake so. Ya sa hannu biyu ya ɗauke ta, ya mata kalmar shahada, ya laƙaba mata Hawwa'u. Ya miƙa baba ita yana faɗin sunanki na zaɓa mata. Da sauri ta ce, ba kuwa sunana za ta ci ba, a saka mata Asma'u. Dan ya ta san mun san alheri, kuma mun gode mata. Aliyu ya ce, haka ne baba. Ya sake sabuwar huɗuba ya raɗa mata Asma'u. Daga nan aka sake mai da ita wajen Tijjani dan san ga bai gaji da kallonta ba. Ya ce, Aliyu, rago nawa za ka yanka mata? Dan gaba ɗaya kai ta kwaso, kamar da tai da kai ta shahara. Ya ce, haka na gani, babu mata ce ni ta kwaso. Biyu za a yanka mata, ana yaye ta kuwa zan ɗauke ta. Tijjani ya ce, ya ko za ta yi kuka Aliyu. ‘Yan biyu ne naka, kai na haifa su. Gashi nan kana ta tiritiri da su babu gajiyawa. Ko yanzu idan kana so ka wuce da su. Amma wannan barta, ita ce za ta ɗebe wa Yabi kewar zaman jirana. Baba ta ce, hum. Nan da nan ya kame bakinsa domin ya sha'afa da ita. Sun jima kafin suka tafi suka bar shi cikin alhini. Yarinyar ta shiga ransa fiye da ‘yan biyu. Suna isa suka tarar da mutanen Toro, gaba ɗaya ahalin baban murna ne sai Dada. Da murna ta faɗi sunan jaririya, kowa ya yi murna. Take ya Salamatu ta ce sai a kira ta da Husna. Na ce to, farin cikin sunan gogo ya zagon yarmin da alhinin da nake ciki. Na daɗe da gane Dada ba ƙaramin son Bulkacuwa take ba, domin sai yanzu na fahimci kafatanin jikokinta ta fi son sa. Dan da ba ta iya ɓoye son tagwaye. Ni kaina na sake samun daraja ne a wajenta saboda Tijjani. Kullum ta ganni sai ta yi kuka. ‘Ya'yansa kuwa komai hannunta ya taɓa sai ta ba su. Tana yi tana faɗin Allah kai mai babban suna abin da zato bai yi zatansa ba. Wanda duk ya ƙulla masa wannan matsalar, Allah ka dabaibaye duniyarsa da firgici da tashin hankali. Kai tsaye baba ta ba Dada jinjira, ta zuba mata ido tana kuka, ta ce mai sunan manya ya haifi Aliyu. Sai na tuna ranar da aka haife shi, haka yake sak. Aliyu da yake tsaye a bakin ƙofa ya ce, Dada ikon Allah. A gaban ‘ya'yana da ƙannena kike magana haihuwata? Ta ce, to uwa kama na yi zancen haihuwarta bare kai. Ya ce, ai shikenan, dama ni ba wani so na kike ba, ya Tijjani ne naki. Kin ga da kin bi ni a hankali da gobe na zo na kai ki wajensa. Ta marairaice ta ce, a sannu ma zan bi ka Ali Gadanga angon Ikilima. Ya ce, a sha, kin ɓata amarya ta suna, amma dai zan zo. Ya hau gaishe ta, sannan suka gaisa da su mama. Ya ce, Ummi ni da ke waye babba ne? Ta ce, mama faɗa masa. Mama ta ce, ita ce babba, ranar sunanta aka haife ka. Da nuna shi da yatsa ta ce, to kaji, wallahi ka kiyaye ni. Ya riƙe ƙirji ya ce, o, saboda Ikilima za ki dinga zare mini ido? Sannu gyambo uwar son girma. Haka kike yi wa yaya Tijjanin? Ta ce, ai shi yayana ne, kuma duk da haka girmama ni yake kamar me, saboda ya yarda surkuta gaskiya ne. Sai kawai kukan da take dannewa tun da ta ga jaririya ya ƙwace mata, duk da wai wasa suke yi. Kowa ya ƙasa da kansa ana taya ta kukan da take, domin tun fil azal idan akwai amintattar da cikinsu ba ɗaya ba a gidan Marina, to yaya Ummi da Bulkacuwa ne. Akwai shakuwa da ƙauna a tsakaninsu mai yawa. Hassan ya ce, ki yi haƙuri Ummi Lolo. Ai yana faɗin hakan sai kawai ta rushe da kuka na sosai. Don kuwa Bulkacuwa kaɗai yake ce mata Ummi Lolo. Dada ma ta ɓare baki ta shiga taya ta, suka dinga yi kamar me. Da kyar suka yi shiru. Aliyu ya tafi jiki a sanyaye, yana faɗin ba zan sake zolayar ki ba Ummi har sai ɗan uwanki ya fito. Har dare babu nishaɗi a tare da mu. Sai washe gari aka haƙura da juyayen rashin Bulkacuwa. Don asuba Dada ta yi wankan tafiya gano shi. Tana yi tana faɗin Allah ya sauƙaƙa wannan yaro a jibanci lamarinsa, ya ci arzikin ma'aiki, ya ci albarkacin Shehu mai karama. Da wuri ya kawo Ikilima, ya ce Dada zan da idan an yi azahar sai in kai ki gano mai sunan manya. Ta ce ina ce yanzu za mu tafi Ali. Ya ce ai yanzu ba za su bari mu gan shi ba. Ta kyaɓe baki ta ce ina ce Ammar yana can wajen ko? Ni da nake da ƙafa har a yi min iyaka. Ya ce ki yi haƙuri dai, ki bari har na dawo. Tiyata haihuwa zan yi wa wata mata, ƙarfe 9 zan shiga. Ta rausaya da kai ta ce to shi kenan sai ka dawo, ya zan yi? Da ya dawo kuwa gaba ɗaya suka ranka ya ganin Tijjani. Ne da baba kawai aka bari a gida. Daga can za su biya gidan Ikilima su bar ta can. Dada ta kalle shi ta ce mai sunan manya, kana wuri don rabi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir kuwa? Ya ce ina yi sosai ma, ina kuma ganin tasirinta Dada. Komai ya sauƙaƙa min. Na samu ƙarfin zuciya da tawakkali. Iyalina kuma suna cikin rufin asiri mai yawa. Ta ce haka ne, haka ne, cikin tausayawa. Sun jima sosai suna shirin tafiya, ta ce wa su Ummi su yi gaba, ita tana zuwa.
Ya Ummi ta kalle shi da idanta da suka yi ja. Da rawar murya ta ce, "Ya Bulkacuwa, sai mun sake zuwa." Ya yi mata murmushi ya ce, "Ummi lolona, kullum sai kin yi kuka ne? Kamata yake gode wa Allah ina rayuwa, ban rasa komai ba sai ‘yanci na. Wanda duk ya zo kurkuku bisa zalunci sai ya samu ɗaukaka da izinin Allah. So ku tsananta yi min addu'a ba kuka ba." Ta share hawaye ta ce, "Allah ya nuna mini ranar da zaka fito ya Bulkacuwa. Sai na yi azumi 3 da ikon Allah." Haka kawai ya ji ta bashi tausayi. Dan tana ƙarama ta damu da shi ainin. Shi ma kuma idan aka ɗauke Isan da su Aliyu, ba shi da wata ‘yar uwa da ta wuce ta. Ya tabbatar ko bai aure Yabu ba, amincinsa da ita mai yawa ne. Sai aurensa da Yabi ya sake girmama amincin nasu, domin ya sani tana son Yabi fiye da komai, shi yasa take sake ƙaunarsa. Ta kuma ba da gudunmuwar shawo masa kan Yabun matuƙa gaya. Saka tafi, su mama duk jiki a mace. Tausayi ya ratsa jikin kowa. Sai da suka yi nisa da ta sassauta murya ta ce, "Mai sunan manya, wai a nan ɗin akwai ɗakin sirri ne, ko kuwa ina kuke haɗuwa da Yabi?" Kunya ta kama shi, ya kasa ce mata komai. Ta ce, "A'a, ba kunya za ka ji ba, kawai ka faɗa mini. Domin idan cikin jejin can kuke shiga a samo wa jinjirar taimako, saboda idan aka samu ciki a ranar Allah, kuma a fili irin haka aka yi tarayya ciki ya shiga, to fa wannan yaron ko yarinya rashin kunya da za su yi sai ya gigita kowa." Dariya ta ƙwace masa, ya yi kaɗan ya gintse tare da cewa, "Kiwa Allah ki bar maganan nan haka, ki nemo mata taimakon ki kawai, kuma ki tsananta yi mata addu'a." Ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Mai suna manya, abin da yake ta bani mamaki. To ta ina kuke keɓewa ne wai? Ga yarinya nan ta kwaso Aliyu, amma cikin ikon Ubangiji doguwa ce samɓal. Ɗazu ana mata wanka na zuba mata idanu, gaɓoɓinta irin naka ne sak, haka gashin kanta. O ni Binta, kullum ina kuka da zulumin rashin ka, ashe kai baka fasa komai ba." Ya murmusa ya ce, "Kina sauke mana da la'ilal kairatu kuwa?" Da hanzari ta ce, "Duk satin duniya kuwa, kowacen juma'an na sauke kuwa, kuma hadiya ce a kanka. Mai sunan manya, na ga gurbinka. Ɗaki na a bushe, babu kayan shayi irin naka, babu sabulai da turarurruka irin naka." Ta hau kuka sosai, jikinsa ya sanyi, ya ce, "Ba su baban kasuwa suna saya miki ba?" Ta ce, "Suna siya, amma har sun ƙare. Kai kuwa kafin su ƙare, ka kawo min wasu. Sabulai da turare masu kyau, ba masu sauƙin kuɗi ba. Amma yanzu fa." Ya ce, "Ammar da Jabir ba sa yi miki ne dada?" Ta kyaɓe baki ta ce, "Jabir kan ai yanzu fama yake da kansa. Har ya gama samun damarsa kuwa ban more shi ba. Ka san sun ƙullace ni a kanku, wai na fi son ku. Iyayensa kawai yake yi wa. To yanzu an yi mutuwar kasko, kowa ma ya rasa. Shi kuwa Ammar yana mini, ba zan masa ƙahar ba. Amma sai ta waiwaya ta sassauta murya ta ce, "Da uwarsa muke raba daidai. Idan ba a hannuna ya bani kuɗi ba kuwa, ba sa zuwa min." Ya yi shiru, tausayinta ya kama shi ainin. Abin da ya fahimta, baban Murna da mahaifiyarsa sun fi dukkanin 'ya'yanta yi mata biyayya da kyautata a gare ta. Su ne kuma waɗanda ta rayu tana nuna musu rashin soyayya. Komai su ne a baya, amma kuma shi da kansa ya tabbatar da ta fi son sa akan kowa cikin jikokinta. Domin Amar bai samu sukuni yi mata radi da fito na fito da ita ba. Da a ce shi ne yake da nutsuwarsa, da bai san yadda za ta ririta shi ba. Ya tuna sanda zai saɗaɗa ya kwashe mata 'yan kwabbanta da kayan amfaninta ya siyar. Ba ta yi masa faɗa a gaban jama'a. Bari take sai dare ya raba, kowa ya kwanta, sannan ta shiga ɗakinsa su yi sababi. Tana yi kuma tana cewa murya ƙasa-ƙasa, "Mai sunan manya, kada a gane halin da muke ciki." Shi kuwa sai ya buɗe murya sai ce, "A ji mana, tunda sharri zaki min, saboda kin washe ni. Duk yawan jama'a gidan nan babu mai miki sata sai Tijjani." Nan da nan za ta bar magana ta ce, "Alfarma Shehu za ka bari. Darajar sunan da ka ci na yafe maka, Allah ya shirya mini kai, ya tsare ka daga hau da sharrin zamani." Ya nisa ya sake murmusawa, ya ce, "Ki yi haƙuri, zan faɗa Aliyu ya dinga miki, ki kuma ci gaba da min addu'a dada. Sannan ki yafe mini ta'adin da na miki a shekarun baya." Da azama ta ce, "Wallahi na manta komai, kuma menene ma baka yi min ba da ka samu dama? Aliyu kawai ai shi ma a ƙullace yake da ni ne. Ya sha faɗa min ina nuna uwarku bambanci, wanda sharri ne kawai. To amma zai haifi ɗa ya ce baya son abinsa saboda Allah. Jiya kuwa a gidanka ya ce ya san na fi son ka a kansa. Sannan ka san matarsa ɗiya Alaji ce. Su kuwa gaba ɗayansu sun kwashe kayansu a gaban ma'aiki a kan sha'anina. Ya buce kawai take min sassauci. Ita ma dan ta san ni da kai ba dai mutum ba. Duk tsiyatakunka, duk yadda ka jarabta a kanta, baka ƙi jin ƙaina ba, ba za ka ƙi ni ba." Ta faɗi cikin sigar tausayi. Ya saki goron numfashi ce, "Ki yi haƙuri dada, za a gyara. Yanzu dai ki daina damuwa.
Sannan kada ki koma Toro, ki zauna a nan Bauchi ki ɗan huta. Idan jama'a sun tafi zan sa a kawo miki kaji, baba ta gyara miki, ki dinga cin abinki. Idan sun kusa ƙarewa za a sake soya miki wasu. Sannan yanzu a hanya za a siya miki kayan shayinki, ki ajiye a wajenki, naki ne ke kaɗai, kada ya bi ta miki ƙoran nata. Ta yi maza ta ce, a'a, ita ma tana min alheri. Sannan tun da aka saka yaka, soyayya ta sake ƙulluwa a tsakaninmu sosai. Kullum muka haɗu sai mun yi kuka. Ka san yanzu ta yi hankali. Gara na faɗi gaskiya ko ba haka ba. Ya yi dariya ya ce, ho, da ta Yabi. Tsoronta kike ji ne yanzu? Ta rausaya da kai ta ce, kaidin mata mai yawa ne. Yanzu nan idan ta murɗe, kai ma sai ka juya mini baya a kanta. Ba ta dai tunda ta nutsu, kuma tana mini ya kamata. A lallaɓa a tafi a hakan. Dan na riga na imani da kirarin da na ji ubanta yana mata, na cewa wai ita kaɗai gayya ce a gidan Marina. Ko ka san kaf zuri'a ta babu mai ruwan kuɗi a hannunsa irin Yabi? Yadda na gasgata karama Shehu, haka na gasgata kuɗinta na halali ne. Ka ga yadda ta mayar da ɗakin uwarta ne? To ragowar matan ubanta ma duk ta yi wa ɗakunan su kwaskwarima lokacin auren Ubaida. Idan ka ga bajinta da ta yi a auren kuwa, sai ka riƙe baki. Matar gwamna har tawaga ta turo suka wakilce ta a bikin. Ƙofarsu ta fi ko'ina haske da kyawu yanzu. Kuma duk ita ce fa. Ko kai ma irin yadda kake yi wa ubanta, ai saboda ita ne. Yabi, Yabi duniya ce. Ƙaramar halitta sai babban al'amari. Ya kwashe da dariya ainin. Ta ce Allah kuwa, mata ai yanzu sun riƙa, idan ba sa yinka ko mijinsu ba zai maka kallon rahama ba. Ya sake yin dariya ce duk zan faɗa mata ne. Da kyaɓe baki tare da cewa to hudawa cikin ka wuƙa da kanka. Ta jima kafin ta ɗingisa ta tare da su a mota suka tafi. Watanni 3 a gaba, zuwa lokacin Husna ta yi gubibi da ita. Shayarwa na matuƙar ciko da Yabi, saboda ƙirjinta sun cika. Ita kan tana cikin mata kaɗan da goyo yake karɓar su. Ba ta da matsalar komai sai ta rashin miji. Har zuwa lokacin da na tare da su. Ba zato ba tsammani Aliyu ya zo washe gari aka yi musu fasfot. Sai da fasfot ya fito yake faɗa musu kuɗin hayar filin Tijjani ne, shine kuma ya ce Yabi da Dada su tafi su yi umara su yi masa addu'a. Ai kafin ya rufe baki, Dada ta zabge da kuka tana faɗin ashe zan koma gaban ni binta. Hawa kin iya haihuwa, Shehu ya haifu. Allah ka yi wa Shehu abin da mai zato bai yi zatansa ba. Sai kuma ta rushe da kuka wurjanja. Ya ci gaba da cewa ganin hakan ya sa ni ma na biya wa ta'uwar sai ku tafi tare. Nan ma Dada ta yi fit ta ce wayyo Allah, wayyo Ali, Allah ya albarka, Allah ya sa kai ma a yi maka tagwaye. Ya ce ai tuni ya bani Dada, waɗannan da suke gitta ta gabanki ba nawa ba ne? Ko kuwa dan a gidan Marina kowa ɗin da ya haifa shine nasa, shi yasa kike ganin sai na haifi wasu tagwayen. Da yake babu wata shakuwa a tsakaninsu, asali ma tsore-tsorensa take ji. A sanye ta ce a'a, kuskure ne da mantuwa Ali. Yanzu dai ba za mu yi faɗa ba bayan ka zo mana da babban albishir da babu irinsa. Allah ya saka da alheri, Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Ya ce amin. Ita ma baba ta yi masa godiya da fatan alheri da bunƙasar arziki. Yabi tana buɗe baki ta ce na daɗe ina son na tura baban Marina umara. Na daɗe ina fatan na yi masa bazata. Ta ce zan tattara abin da nake da shi a yi tafiyan nan tare da shi. Idan ta ya ciko da ƙwalla tana ayyana yadda baban biyu yake fatan ya kai ta Maka. Ashe abin na ransa. Ashe ita ce za ta riga shi zuwa Saudiya? Hawaye ya tsinke mata. Baba ma ta shiga taya ta. Aliyu ya ce maimakon ku yi masa addu'a sai kuma ku bi shi da tukuicin kuka? Cikin kuka sosai Dada ta ce kai ku yi kukanku da kyau kun ji ko? Ali, ai dole ne mai kuka. Yau sama da shekara Shehu na garkamai. A haka aka samu rabon Asma'u. Kai, rabon haihuwa zazzafa ne. Aliyu ya ce kai Dada, ke dai kina da fitina. Me ya kawo wannan magana a yanzu kuma? Sannan kuma yaya Tijjani ne ya koma Shehun ko kuwa? Ta ce eh shi fa. Tun daga 'ya'yansa nan sun girma, ai gara na tsaye masa da suna ɗaya. To na zaɓi Alhaji Shehu kawai. Domin sha Allah wata rana zai zama Alhaji da ikon Ubangiji kuwa. Ya gintse dariya sai ce ni na tafi, tunda ya bi ta haɗa da aikin ɗauko baban Marina gobe. Sai lokacin ta ce tare za mu je, zan dubo yaron Nazira da ya targaɗe. Ya ce to, insha Allah. Baba ta ce to kuma ya zaki da wannan kilifar tunda bata isa yayi ba. Watan ta 3 kacal. Ya ce da ita za ku tafi mana. Dada ta ce Allahu akbar, Yabi ta haifo Yabi. Ya kwashe da dariya ce a'a Dada, ai yabuwar da aka haifa a hanyar Saudiya don aikin hajji ne ko kuma aka je da cikinta. Ita ko wannan ai an riga an haife ta. Sannan umara za ku je ba tawali ba. Ta ce haka ne, sai a ce mata Umara Husna.
Domin na tabbatar sai ta yi jidalin Asiya idan ba a ce mata umara ba. O, ashe dai da rabon burin Yabi na zama hajiya a kusa ya tabbata. Na san Shehu ya biya mini ne don na kula da ita. Na jagorance ta a wajen sa'ayi da Safa da Marwa. Ta ba wa Aliyu dariya ainin. Ya ce, a ina za ki jagorance ta ɗin? Ai, ko ke yanzu kika je ɗaya za ku zama. Ko wanda ya je bara idan ya koma bana sai ya ga abubuwan da bai san da su ba. Saboda yadda gwamnatin Saudiya ta mai da hankalinta akan gyaran Makka da Madina gaba ɗaya. Bare ke mai shekaru 25 da zuwa. Ina ce da kika je ma ba a haifa Anas ba. Tarausa da kai ta ce ko ya biya yasa ba a haifa ba. Ka san ana dab da haihuwarta Alhaji ya haɗu da sharrin masu zamba cikin aminci. Haihuwarta ta zo cikin wani irin yanayi mai tsananin gaske. Na hauro na ce da kina son faɗan wannan labarin. Na san idan tafiya ta miƙa za ki ƙarasa da abin da kuke faɗa cewa ni na kore masa arzikinsa. Ta kama baki ta ce ya biki wa darajar Allah da Asma'u kada ki birkice min. Ko mahaukaci ya ji labarinki da irin bajinta da kike yi wa uwa da uba, ai ya san ke ɗin arziki ce ba wai yabu ba. Yo da gidan Marina akwai wanda bai ci arzikinki ba ne? Babu shi wallahi. Allah ya huci zuciyarki, ba zan sake ba. Kai Ali tashi ka yi tafiyarka dan Allah. Ni ma alaula zan yi ne munajati da Ubangiji. Kai ma ka yawaita zikirin ambaton Ubangiji ko na istighfari, ko da kuwa tuƙin mota kake. Yayi dariya ya ce wayo da yaya Tijjani da Nasiba da Yabi su ne maganin dada. Na ɗauke kai na ce kada ka sa ni ya Aliyu, baban biyu da Nasiba dai. Tun fil azal su ne za su yi sa'in sa da ita ta yi muƙus, amma ni kan menene ba ta yi mini ba. Ta yi shiru, ta kasa cewa komai. Sai baba ce ta fanshe ta da cewa to marasa kunya ta yi ɗin. Su ma waɗancan ɗin su waye su da za su yi maganin uwarmu. Ai tun da aka yi sa'a tana tsananta ibada komai zai daidaita mata. Da haka aka bar magana domin jikin dada ya yi sanyi. O, aka ce komai lokaci ne, kuma komai ya yi farko wata rana zai yi ƙarshe. Wai yau dada ce take cewa ya bi ta yi haƙuri kar ta burkice mata. To, labari dai ya taho gangara, kuma sannu a hankali mun ga darasan da ya ƙunsa. Sai dai mu ce madalla da Sarayyadi, ‘yar uwar Yabin Marna. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.